Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji chairman ɗin Abdulmumin Jibrin Kofa ya tabbatar da zamansa a Kwankwasiya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Biyo bayan ficewarsa daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, na yi dogon nazari tare da shawarwari gurin 'yan uwa da abokai, na ga ya dace na hakura da tsarin siyasar gidan tsohon mai gidana tare da baranta kaina da shi daga yau, cewar Lawal Ahlan Kiru, tsohon chairman ɗin Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa na social media team Kiru chapter. Hakikanin akwai ciwo rabuwa da waɗanda aka saba tare da shi tsawon shekaru sama da 10 tare guri guda. Wannan dalilin ya sa rana saka wani sanadi na rabuwa ya kyabta tsakaninmu. Bani da wani zaɓi da ya rage min in hakura da shi a siyasa. Hakan ya biyo bayan saboda rashin gamsuwa da hujjojinsa na barin tsarin Kwankwasiya, duba da irin ayyukan da mai girma gwamnan yake shimfiɗawa a jihar Kano. Na ji na gamsu da tsarin domin ci gaban jihar Kano a yankinmu da Kiru da Bebeji. Na yi alkawarin wannan ba zai hana zumuncin tsakaninmu da shi ba, kuma ba zai ɗauki hanyar cin mutuncinsa ba, saboda baya ɗaya daga cikin tsari na siyasa, in ji Lawal Ahlan Kiru, tsohon chairman ɗin Honorable Jibrin Kofa na social media a karamar hukumar Kiru. Hakan ya biyo bayan Honorable Jibrin Kofa, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Kiru da Bebeji, ya koma jam'iyyar APC a hukumance. Komawarsa ya biyo bayan korarsa daga NNPP watanni 2 da suka gabata bisa zargin yin ayyukan zagon ƙasa ga jam'iyyar da kuma rashin biyan kuɗin zama ɗan jam'iyya. Tun bayan koransa, Kofa bai bayyana makomar siyasarsa ba, duk da cewa kusancinsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya haifar da hasashen cewa zai iya koma jam'iyyar APC. A ranar Litinin, Kofa ya sanar da komawarsa jam'iyyar APC a shafukan sada zumunta, inda ya bayyana cewa shi da magoya bayansa sun yanke shawarar barin jam'iyyar NNPP ta Kwankwasiya tare da marawa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya a zaɓen 2027. To ma sauraro, ka kuma ta gudanar subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.